Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A barkanmu dai. Sunana IR Turunku, ɗauke da amsoshin tambayoyinku. Tambayar mu ta farko ta fito ne daga Abdulaziz Matashin Tela, wanda ya ce, ina son takaitaccen tarihinka. Ina son ka nawan, ni ma ina matuƙar son ka. Takaitaccen tarihi na: sunana Isyaku Rabi'u Turunku, a taƙaice IR Turunku. An haife ni a cikin garin Turunku Sabuwa. Na taso a cikin garin Turunku Sabuwa. Na yi primary school ɗina a cikin garin Turunku Sabuwa. Na yi secondary school ɗina a cikin garin Turunku Sabuwa. Sannan ni ɗalibi ne na Madrasatul Madinatul Ahbab wata Lamis da ke cikin garin Turunku Sabuwa. A yanzu haka ina Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ina karatu. Wannan shine takaitaccen tarihi na. Sai tambaya ta biyu wacce ta fito daga Muhammad Awwal Yahaya, wanda ya ce, tambaya da nake da shi shine wani makaranta kai secondary school, in fact anything particularly your education, and which level are you now? Kamar yadda na ce, ne primary school ɗina a cikin garin Turunku Sabuwa, wato LGEA Primary School Turunku Sabuwa. Sannan dai secondary school ɗina junior da kuma senior a cikin garin Turunku Sabuwa, wato a Government Secondary School a Turunku Sabuwa. Sannan a yanzu haka ina Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a ɓangaren shari'a, wato law. Matakin karatuna shine level 2, 200 level kenan, wato aji biyu. Sai tambaya ta uku wacce ta fito daga Komar Sadiq M Tambai. Yaka ce, ya aka yi ka tsinci kanka a field na law? Shin daman kana da interest a field din ne ko circumstances ne ya kawo ka? Wani ƙalubale kake fuskanta a fannin karatun shari'a? Wani shawara za ka ba wa mai burin karatun shari'a? Abin da ya kawo ni ɓangaren law, na karanci law, shine son law da nake yi. Dama ɓangaren art gabaki ɗaya kusan abubuwa uku ne zuwa huɗu wanda in ban karanci wannan ba nake so na karanci wannan. Na fari dai shine law ɗin, ko kuma mass communication, ko kuma literature, English ko Hausa literature, sannan kuma sai political science. Sannan kuma ƙalubale da nake fuskanta a ɓangaren karatun shari'a shine, kamar yadda ka sani, in ba ka taso a ɗan gidan masu kuɗi da masu kuɗi ba ne da sauransu, dole ka fuskanci ƙalubale. So ɓangaren da nake fuskantar ƙalubale shine, ka san law yana buƙatar a siya littafai da sauransu. To rashin kwabban da zan siya littafai wasu lokutan yana takura mun, sannan kuma sai ɗan wasu hidindimu. Sannan kuma ka san shi karatun law abu ne mai faɗi, so nakan fuskanci matsaloli irin wurin wuyan karatu. Sannan kuma shawara da zan ba da ga mai son karatun law shine, na fari, ka tsaya ka koyi turanci. Ina nufin ingantaccen turanci, ba wai turanci yar uku goma ba. Sannan kuma ka kasance mai juriyan yin karatu, ka daɗe kana yin karatu, ka ɗauki awanni kana karatu. Sannan kuma ka yi ƙoƙarin koyon haddace abu. Sannan kuma ya kasance ka sanya addu'a a gaba, sannan ka sa haƙuri, sannan ka sanya juriya. In har ka kasance kana da ɗan wa'innan abubuwa, insha Allahu za ka iya samun nasara a ɓangaren karatun ka na law. Sai tambayar mu ta huɗu, Ismail Umar Muhammad ya ce, why do you prefer to study law? The reason why I preferred to study law is because of law is, I love law first of all, and then law is power, and because of I love the money. Love is brings money, so I love law because of these reasons. Tambaya ta biyar ta fito ne daga Isa Nazifi Usaini. Ya ce, masha Allah, Allah ƙara wa rayuwa albarka. Amin. Ya ce, ina son in san ina ka samu baban Maryam, kuma 'yan mata nawa ka taɓa soyayya da su, kuma wacce ka fi so a cikinsu? Mai tambaya aboki Isa Nazifi Tudun Wada ɗan Kande. To, na gode da adda. Sunan wannan suna na baban Maryam ya fi samo asali ne a sabili da ni sunana Isyaku, wanda suna ne na mahaifin mahaifina, wato kakana kenan aka sanya mu. Sunan mahaifiyata Maryam. A cikin al'ada na Malam Bahaushe, a matar ɗanka za ta rinka kiranka da baba. So a sabili da haka sai mahaifiyata, sabili da an samu sunan sirikinta, take ce mun baba. To daga nan ne ya samo wannan sunana Baban Maryam. Sai kuma kowa ke ce baban Maryam a maimakon baban sunan babana kenan dai, ko wani abu kamar haka. Sannan kuma ‘yan mata nawa na taɓa soyayya da su?
Ina ganin in faɗi ma gaskiya, na fara soyayya tun ban san ma me ake cewa soyayya ba, tun ba yarinta na, irin ba ka san soyayyen yarinta ba ka ce soyayya ba tun kana ɗan ƙarami. So na fara soyayya haka, sai kuma ya zo ana tare da abokai haka, ana zuwa haka. So daga nan ban ƙara soyayya ba, tun daga wani mataki da na kai na karatu ban ƙara soyayya ba a sabili da wasu dalilai. Da kwai 'yan mata da dama, ƙalla bakwai, ƙila nan ce maka bakwai. Wacce na fi so a cikinsu ita ce Khadija. Sai Zara S. Abdul Turunku, menene dalilin da ya sanya san ba batun yin aure a lamarinka? Ban taɓa jin an ce wance budurwar wane ne ba. Ya san abin yana damuna. Malam Zaradini, kaga na fara dai baka ji labarin budurwa na ba, sabili da ina da wasu kalan abokai ne wanda su irin ba masu surutu ba ne, ba sa zauna wasu rinƙa da zance. Kaga ɗaya daga cikin dalilin da yasa ba ka ji labari ba kenan. Sannan kuma batun aure a rayuwa, abin da yasa babu lamarin aure a rayuwa na, na taso a wata irin rayuwa ne wanda na san ni na san wani kalar rayuwa nake ciki. So haka idan mutum ya san kalar rayuwar shi, zai samar da rayuwarsa mafita. To shi ya sanya na riƙe hanyar karatu. Su kuma nisa'u mata, idan ka ce za ka haɗa lamarinka da su, ka haɗa karatu da harkar mata, ba zai tafi ba. Ina da wani abu a rayuwana, a sa'ilin da nake son mutum, ina son shi ne. Idan na ce miki ina son ki, to ina yi. Shi ya sanya ɗaya daga cikin kalmomin da suke mun wuyan furtawa shine ina so. Dalilin da yasa kenan kila zan ce ba wai ba lamarin aure a rayuwana ba ne. Yanzu idan wata yarinyar mai kuɗin ta zo ta ce tana so na, za a ɗauki nauyin karatu na, zan ce ina son ta ma. Dalilin da ya sanya ba lamarin aure a rayuwana yanzu, na mai da hankali ne kan karatu na, in san me ya kamata mun a rayuwa. Yanzu ban da sana'a, a ce kuma zan yi aure. Daga baya idan na samu abin da na samu a rayuwa na, ko ta ɓangaren karatu, ko ta ɓangaren harkar kasuwanci, ko ta ɓangaren noma, na samu wani abu da zan iya riƙe kaina in ce da wata, zan yi zancen aure, kuma za ka zo biki insha Allah. So abin ya bar damun ka, insha Allah lokaci ne ake jira. Sai Musbahu Salisu ya ce, matarka nawa ko matanka nawa, yaranka nawa, ka yi aure ne a wani shekara? Ban taɓa yin aure ba, ba ni da yara, balantana a zancen shekara da dai sauransu a taƙaice. Sai Muhammad Sani MS Rigacikun ya ce, masha Allahu, me ya fi faranta maka rai a rayuwanka? Abin da ya fi faranta min rai kaban kusan guda uku ne zuwa uku ne haka dai, amma wanda nake ɗaukar su a dunkule, wanda idan suka faru a rana to ina farin ciki. Na fara dai ya kasance na tashi tun daga sallan asbahi zuwa sallan isha'i, na yi salloli na biyar, na yi azkar ɗina da lazumai na, to haka na sanya na farin ciki. Sannan kuma ya kasance na san wani abu sabo wanda ban taɓa sani a rayuwana ba, hakan na sanya na farin ciki. Sannan kuma ya kasance na kawo murmushi a fuskar wani, ban yi faɗa da wani ba tun daga safe zuwa yamma, ban yi faɗa da wani ba, kuma na faranta ma wani rai, to hakan na sanya ni farin ciki a rayuwana. In dai waɗannan abubuwan su faru a rayuwana, suna sanya ni farin ciki a kullum. Sai Usman Aliyu ya ce, menene ya fi ɓata ma rai a rayuwarka da kake yi yanzu? Abin da ya fi ɓata min rai ko yake sanya ni na ji rashin jin daɗi a rayuwana shine, na fara da ni dai ɗalibi ne, ko da yaushe mafi yawanci karatu karatu, sannan kuma ban da wata sana'a. Ba wai ban da sana'a ba, ba wai ban san me ya kamata ne ba na samu riƙa samun kuɗi, a jarin da zan yi amfani da shi domin na inganta sana'ar nawa ban da shi. To yana ɗaya daga cikin abin da ke ɓata min rai a rayuwana. Sannan kuma sai batun duk sa'ilin da na duba takarduna kawai sai in ga takardar secondary school nake da shi. Ya Allahu! Kuma duk lokacin da za a yi wani abu zaka ji ana makarantar FCE ko degree ko wani abu makamancin haka, sai in ga takardar secondary school kaɗai nake da shi. Abun nan na ɓata min rai, yana sa ni baƙin ciki a rayuwana a gaskiya. Sai tambayar Zainab Ibrahim Khalil ta ce, wani ƙalubale ka fi fuskanta a al'amuranka na yau da kullum, sannan me yake ƙarfafa maka gwiwa har ka ci ƙarfin wannan ƙalubalen? Ƙalubalen da nake fuskanta a rayuwana, kamar yadda na ce a baya, kamar yadda na amsa wani makamancin irin wannan abin, kin ga dai ni ɗalibi ne, ban da wata sana'a, ko kuma na ce ba wai ban da sana'a ba, a'a, ban da jarin da zan tallafi sana'ar da nake tunanin ita ce mafita a gare ni. Sannan kuma ɓangaren karatu, in ka taso kai ba ɗan mai da shi ba ne, sannan kuma gidanku na da yawa, sannan wasu al'amuran a bashi dai a matsayin sirri, to za ka rinka fuskantar ƙalubale. Ƙalubalen da na fuskanta, rashin abin da nake yi zan yi domin na rinka samarwa da kaina tallafi karatuna da dai sauransu, da kuma matsalolin da nake fuskanta a karatun nawa, shine idan ki haɗa biyun su zamto ɗaya, shine ƙalubalen da na fuskanta. Sannan abin da nake yi domin na samarwa da kaina mafita shine Imani da cewa a nan gaba za a samu mafita ta hanyar dagewa da karatun da nake yi da mai da hankali akan abin da nake yi, shi ke ƙarfafa mun gwiwa na ji cewa a nan gaba zan samu matsalar ƙalubalen nan. Sannan kuma dukkan abin da ya fito na halal, nakan yi ƙoƙarin na yi shi domin na samu maslaha, na samu na tallafawa abin da nake yi don sana'a, irin waɗannan abubuwan da nake gabatarwa, sannan kuma sai karatu na. To wannan shine matsalar karatu, ɓangaren karatu da ɓangaren rashin yin abin yi, ko in ce jarin yin abin yi. Kuma abin da nake don samun maslaha shine dagewa da karatu da kuma dagewa da neman halal. Yi wannan, yi wannan shine. Sai Sadiq Abubakar Sadiq ya ce, "Tuwo or sakwara?" In fact, I'm sorry to the fans of tuwo. Actually, I don't like tuwo. I'm going for sakwara. Everyone who is around me knows that I don't like tuwo. I'm sorry to say this. I'm sorry. And tea or coffee? Both, but I have never tasted coffee in my life, which is weird. Yeah, I have never tasted coffee in my life, actually. And cash or transfer? Give me the cash. I like cash. Just give me the cash. Single or taken? I'm totally, absolutely, and completely single, and I'm not even ready to mingle. But if I have someone who is rich, I can be taken easily. Money or fame? When you are famous, you'll get the money. Famous people get money. Sometimes. Tuwo or amala? Yoruba people, I love you, but I like both. Shata or Ɗanƙwairo? I am sorry to fans of Ɗanƙwairo, but I am more of a Shata. To me, Shata is the king. Shafi'u Umar Uthman ya ce, me yasa sautari kake kushe Turanci ta hanyar yin amfani da gwalagwalan kalmomin Hausarka duk da cewa ka ƙware a Turancin?